Ƙasar Rwanda ta yi nasarar rage adadin yaran da ke guduwa daga makaranta da kashi 60 cikin 100 a shekaru 5 ɗin da suka gabata. Sama da yara 55,000 ne suka koma makaranta a shekarar 2017. Ƙasar ta Rwanda ta tanadar da kimanin azuzuwa masu ɗauke da kayan koyo na zamani 1,370 a makarantun sakandare 710 a cikin faɗin ƙasar. A jiya Juma'a, rundunar sojojin Najeriya ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wa hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin arewa maso gabashin ƙasar watanni 3 da suka gabata. Rundunar sojojin ta Najeriya ta zargi UNICEF da yi wa 'yan Boko Haram leƙen asiri, don haka ta haramta ayyukanta a yankin. To amma bayan doguwar muhawara, rundunar ta ɗage takunkumin a jiya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce daraktan kasafin kuɗi Mr. Mick Mulvaney shine zai riƙon ƙwaryar ofishin shugaban ma'aikatar fadar White House idan John Kelly ya bar ofishinsa a ƙarshen wannan watan. Trump ya ce Mr. Kelly mutum ne mai ƙwazo da biyayya, don haka ya yaba wa aikinsa. Sai dai an rawaito cewa Donald Trump da Mr. Kelly zaman doya da manja suka yi, har ta kai Mr. Kelly ɗin ya sha bayyana Mr. Trump a matsayin gaɓotari mara mafaɗi. A baya dai Donald Trump ya yi zawarcin wani hadimin mataimakinsa Nick Ayers don ya yi wannan aiki, amma Ayers ɗin ya zuƙe. Babbar kotun ƙasar Sri Lanka ta ce rushe majalisar ƙasar da shugaban na Sri Lanka Maithripala Sirisena ya yi tare da ba da umarnin gudanar da zaɓen wuri ya saɓa doka. Wannan hukunci zai iya zama sharar fagen tsige shugaban na Sri Lanka. Gwamnatin Najeriya ta ƙara wa malaman makaranta a ƙasar shekarun ritaya. Malaman za su iya ci gaba da aiki har zuwa tsawon shekara 65 da haihuwa, maimakon a da yadda suke yin ritaya kamar sauran ma'aikatan gwamnati da zarar sun kai shekara 60 da haihuwa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tattaunawa da ya yi da Yarima Mohammed bin Salman da shugaban ƙasar Yaman Abdrabbuh Hadi ta taimaka wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin na Hodeida a ƙasar Yaman. A birnin Hodeida ne babbar tashar jirgin ruwan Yaman take, wadda hanyar ta ne ake isa a kai kayan abinci da kuma kayan agaji zuwa ga dubun dubatan mutanen da rikicin Yaman ɗin ya ritsa da su. Majalisar Dattijan Najeriya ta fara duba kan ƙudurin dokar hukumar kula da ci gaban yankin arewa maso yammacin ƙasar. Hakan ya zo ne bayan awa 24 da majalisar ta tattauna kan ƙudurin dokar hukumar haɓaka yankin kudu maso gabas. Mujallar Military Times ta rawaito wata sabuwar bindiga da sojojin Amurka za su fara aiki da ita a shekara ta 2022. Bindigar mai cin nisan zango tana da ƙarfin harbi daidai da na tankar yaƙi kuma tana da saiti na musamman. Wata 'yar ƙunar baƙin wake da ake zargin 'yar Boko Haram ce ta tada bam a garin Kalare kusa da garin Maiduguri a Najeriya. 'Yar ƙunar baƙin waken da ake zargin ta shigo garin ne cikin dare ta rasu ba tare da ta nasarar kashe kowa ba. Gobara ta tashi a ofishin hukumar zaɓen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kwana 10 kafin babban zaɓen ƙasar. Hukumomi ba su bayyana sababi ko yanayin ɓarnar da gobarar ta yi ba, amma hukumar zaɓen ta ce tana ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen.